To, salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kuke ganin wannan banner, ƙarƙashin jagorancin zaman lafiya, gaskiya zaman lafiya, dama Hausa suka ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. So za mu zo mu ji daga bakin ɗan uwanmu, wato shine shugaba na wannan ƙungiya na zaman lafiya Cooperation, wato Next Point Agenda, kaɗan daga abin da ya tomo da shi wannan gari namu mai albarka, wato Mangu Local Government.
Ina mana barka da wannan lokaci. A farko sunana Bisalla Muhammad Lawal. Ni ne CEO da kuma MD na wannan consulting firm, Next Point Consultants. Ɗaya daga cikin ayyukan da muke yi shine community project. So maganar sensitization ko kuma dai hanya jawo hankulan al'umma saboda zaman lafiya yana ɗaya daga cikin abin da muke yi. To, Mangu dai kowa ya san yanayin da muka tashi muka samu kanmu ciki a Mangu Local Government. Ni dan Mangu Local Government ne. Sunan ƙauye na Gindiri. Gindiri kuma yana ƙarƙashin Mangu Local Government. Wannan kamfanin kuma tana ƙarƙashin Mangu Local Government ne, wato a ƙaramar ƙauyen nan da ake ce mata Gindiri. So abin da ya zo da mu yanzu haka, mun zo ne saboda faɗakar da 'yan uwanmu musulmai da kuma 'yan uwanmu kiristoci da a san inda za a yi a samu haɗin kai don a zauna lafiya. Saƙon dai shine muka yi mata laƙabi da faɗakarwa, kamar da kuka gani a nan, faɗakarwa da a kan wato samar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban al'umma shine ainihin wato saƙon. Saƙon nan ba a nan ya tsaya ba, yana cikin rediyo, a media, particularly in ka je Highland a cikin garin Jos, Highland FM, a Unity FM. A yanzu akwai sabo da muke shiryawa, wasu waƙoƙi da muke shiryawa. Hanyar da kuma muke gudanar da sakonninmu, muka rubuta wato sakonninmu a matsayin waƙa, saboda sako ya fi cimma zukatan mutane da wuri in ka sa shi cikin waƙe. To sai muka rubuta shi, kamfanin za ta ɗauki kalmomi, wato gwalagwalan kalmomi masu kama zuciya, sai mu sa shi a matsayin waƙa. In muka sa shi a matsayin waƙa, idan mun zo kuma sai mu tara al'umma, particularly sai mu ce samari matasa, saboda mun riga mun sani yawancin social vices, wato ainihin abubuwa da ba a so a al'umma, yakan samu wato asali ne daga matasa. Shi yasa target ɗinmu basically matasa ne muke wato samu, muke son mu ga gangamin an samu dandazon matasa, saboda waɗannan matasa an saƙon mai kai ga zukatansu. Duk inda muka gaya wa mutum 50, da izinin Allah za mu samu mutum biyar da su saurari mu. Ka ba da lokaci biyar nan za su zama 10. In ka samu lokaci 10 nan za su zama 20, 20 sai ka ga sun zama 40, 40 sai su zama 80. Haka tafiya take, ba a lokaci guda ba ne. To kaji a manufar mu da kuma yadda muke gudanar da ayyukan mu da kuma wane ne kamfanin da kuma ina take.
Malam, tambaya ta ta biyu shine, wasu hanyoyi ne kake gani wadda za ka faɗakar wa mutane kuma ka kira gwamnan Filato, ka ja hankalin gwamna sakamakon a samu zaman lafiya a wannan gari ta jihar Filato? Wani hanyoyi da abu wajen samun wannan zaman lafiya?
A gaskiya na yi bincike ta gefen Fulani, na shiga cikin Fulani sosai, na yi hira da su lokacin da nake shirya wannan aiki. Abinda na samu daga Fulani, inda gwamnati za ta iya ganewa, tunda a bisa ga ainihin hakika na abin da ke tafiya a Plateau, ko da wace kabila ce ta yi barna, ana alakanta shi da Fulani kuma a cikin abubuwan da ke faruwa ba. To amma tunda muka ga majority abin da ya faru akan ce Fulani, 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 sai na ce to an taɓa zama da Fulanin nan an ji menene kokensu, kuma daga ina suke, kuma wane ne su? Ma'ana na farko shine wannan gwamnati na Plateau su samu dama su haɗa kwamiti, a samu waɗanda za su yi reaching out, su samu ainihin wakilan Fulani, ba ardo ardo ba, a'a, matasa cikinsu, wanda in an zo ta gurin irin Next Point Consultant, mu za mu samu mutane da za su zo su yi hira da ku, kuma a hiran za ku ji ainihin gwalagwalan magana. Zan iya baku guda uku. Na farko, a lokacin da gwamnati take shirin maganan ainihin me ake ce mishi ne, cattle ranch, ranching ɗin nan, sai wa'insu shugabannin Fulani suka je suka yi hira da gwamnati, aka ba su sako su zo su gaya wa Fulani akan cewa kowane Bafulatani za a kasa shanunsa 30 30 30, sai a ƙirga su a masalin ranch, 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 ranch. To da mai sako ya dawo sai ya ce, to gwamnati fa sun she za a koshe maku shanu, a bar ku da 30 kawai, kowane Fulani hai a bar shi da shanu 30. To kaga kuwa babu Fulatanin da zai ɗauki wannan ya yarda, shi yasa wannan abin ya failing. To kenan in gwamnati za ta aiwatar da manufofinta, ta yi amfani da wasu ba waɗanda suke kwaɗayin mulki irin su ardo ardo ba. Ɗaya kenan. Na biyu, na samu cewa gwamnati tana burus da ainihin Fulani a daji.
Lokacin zaɓe za su zo su neme su, amma an sun kaɗa kuri'a, bayan an kafa gwamnati, abinda ake neman Fulani da shi kaɗai shine gidan sauro ko allurar rigakafi. Sun faɗi wannan magana, shi yasa suke cewa su an neglected ɗinsu, an watsar da su. Sai na uku, idan yau ba Fulatani ya yi barna a cikin gari ko na dabba suka yi barna, barnan nan bai fi abin nan cikin falo ba, amma za a yi mishi harajin filin football kamar huɗu ko biyar, a sa shi dole biya, hukuma su haɗa baki da mai gona. To yakan tunzura Fulani. Menene zan ce anan? Gwamnati ta tsaye da adalci, gwamnati ta yi amfani da mutanen da za su iya isa da sakansu na gaskiya, gwamnati ta samu wakilai independent wanda ba Fulani ba kuma ba 'yan gwamnati ba. To nan ne za a ci maburi. In ba haka ban suka tura irin mutanen su, akwai son zuciya.
To gaskiya muna matuƙar godiya ga shawarwari da shi wannan nan uwa namu ya bayar, sakamakon muna son zaman lafiya a wannan gari tamu ta Plateau, amma sai mun haɗa kai, mu haɗa kai, mu zamo tsintsiya ɗaya madaurin mu ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya mai albarka a wannan gari tamu ta Plateau.